Jahilan banza, jahilan hobi. Ku natsu ku yi karatu ma kun yi. Kuna ta hauka. Mun ja baki mun muku shiru ne shekara 10. Maga me za ku iya tabukawa, amma ku kun san mun sani ai. Kuma yanzu an fara fitowa da shi, kuma duk duniya ba mai iya dakatar da fitowar nan da shi. Duk duniya. Duk wanda yake takamar zai iya kira na ya hana ni wannan, ƙarya yake, kowaye shi. Kuma na shirya in yanke alaƙa da shi kowaye shi. Dan ni ba yaron uban kowa ba ne. Kun manta jinin waye a jikina ne. Matsalar kenan. Shine asali.
Amma ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wato dalilin da yasa za ku ga nake yawan ta irin wa'annan bidiyon duk sannan ga irin wa'annan, dole ne a ringa faɗakarwa akan irin wa'annan abubuwan saboda 'yan baya. Yanzu da yawa akwai ɗalibai da za su ga wannan abin da bawan Allah nan yayi, uslubin shi ya ba su sha'awa, ya burge su. To su ma suna karantarwa, to su ma za su ɗabbaka shi a wurin karantarwansu. Wato su dinga ɗauko matsaloli da bai shafi karatun da suke yi ba, su dinga shigo da shi cikin karatu, wanda kuma da irin wannan kuma uslubin mare kyau. Nasiha ta zuwa ga irin waɗannan bayan Allah, akwai hadisi da Abu Usaid As-Sa'idi, wato Malik bin Rabi'a, ya ruwaito mana daga manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi. Yace baina nahnu inda Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, wata rana muna zaune tare da manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, idh ja'ahu rajulun, sai ga wani mutum ya zo wurin manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, yace ya Rasulullah, ya manzon Allah, hal baqiya min birri walidayya shay'un abarruhuma ba'da mautihima? Shin akwai wa'yansu ayyukoki, akwai wa'yansu biyayya da ya kamata in yi wa mahaifana bayan sun riga sun rasu? Ina da wani sauran aiki a kai a gabana game da iyayena bayan sun riga sun rasu? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mai na'am, akwai. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya lissafa mai, ya ce mai as-salatu alaihima, yin musu addu'a. As-salatu ma'ana addu'a huna, abin da ke nufi a yin musu addu'a. Sai ya ce wal istighfaru lahuma, da nema musu gafara, wa infazu ahdihima ba'dahuma, da zartar da wani alkawari da suka ɗaukan makansu bayan rasuwarsu, ba tare da ka duba za ku talauci ko ba za ku talauci ba, ko za ku yi arziki, kai tabbatar an cika wannan alkawarin nasu. Shine farkon abin da ke kan wannan, su ne farkon abin da ke kanka. Sai abu na gaba ya ce wasilatul rahim allati la tusalu illa bihima, da sada zumuntan da suka saba suna sadarwa, kai ma ka daura akan su, ka ci gaba da sadarwa. Wa ikramu sadiqihima, kuma ka ringa girmama abokansu a matsayin su iyayenka ne. To mahallu shahid a nan gurin, wannan hadisin Abu Dawud ya rawaito shi kuma ya shiru akan shi. Daga cikin kuma shi ka'ida ta Abu Dawud da ya ɗauka a cikin risala da ya aike wa mutanen Makka, ya ce idan ya shiru akan hadisi, idan ya shiru akan abu, to fa huwa salih. Idan sakata an shay'in fa huwa salih. Idan ya shiru to wannan abu ne ingantacce ne. To yanzu a nan gurin, shin wannan wa ikramu sadiqihima, shin yanzu ka girmama abokan iyayenka da ka duba duk duniya ka ce babu wanda ya isa, ba uban da ya isa duk duniya? To a nan yanzu ka girmama su kenan, kana nufin cewa tunda mahaifinka ya riga tafi ba sauran wani uba, kai baka da kowa, ba wanda ya isa da kai. Wanda wannan kaga kaman cin ma amana ne. Bayan na hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam tabbata gare shi, an tara ma mutane sun taru sun yarda da kai saboda mahaifinka, ba dan saboda ka iya ba, ba dan saboda ka kai shekarunka sun kai ba, a'a, saboda mahaifinka mutane suka zo suka taru a gabanka domin su koyi sallah, su koyi tsarki, su san ubangijinsu. Ka je ka ɗauko musu matsalolin gidanku, ka zo kana gaya musu, sannan kuma kana gaya musu da wani uslubi da kake so su koya su ma su dinga yi, wanda wannan kuskure ne. Ka kalla duk duniya abokan mahaifanka ka ce musu wai abun nan. To yanzu wannan wani zagi ne da ya kamata a ce an ji daga bakin wani, mummunan zagi ya kamata a ce an ji daga bakin wani ya maka, sai gashi kai ka ɗauka kai makanka. Me da ka ɗauka kai makanka? A ƙasar Hausa da an ce kai baka da manya, to ba ƙaramin zagi akai ma ba. Sai gashi kai da kanka ka zo ka ce kai baka da manya, babu wanda ya isa duk duniya wanda ya isa ya tsayar da ni ko ya dakatar da ni, ma'ana ba manya, ba ni da abokan mahaifa, ko kuma baka cross irin wa'annan hadisan bane, wallahu a'lam. Zagin da ya kamata a ce wani ya zo ka zo kai yanzu kama kanka. Zagi na biyu kuma wanda kama mahaifinka kama kanka shine bayan ka yi wannan tsagerancin, ka yi wannan tsaurin idan, sannan kuma ka zo ka ce mahaifinka jinin shi ne ke yawo a jikinka, wanda duk yawancin mutanen da suka yi comment a hadisan ka, in ka je ka duba za suna cewa ne barewa ba ta gudu ɗanta ya rafi, kamar halin mahaifinka je kai, wanda mun san mahaifinka Ko za a ce yana da wa'insu abubuwa na kusakure a usulubi, amma baya irin wa'innan abubuwan da kai. Ka yi yaro da yin irin wa'innan abubuwan. Ba wani malami da ake expecting ya zo yana mayan ma da abin nan. Mu ne za mu iya mayan muku, saboda mu ba malamai ba ne. In kun zage mu ma kun zagi banza. Amma wa'innan abubuwan kuskure ne wanda dole ya kamata a gyara shi. In kana da matsala tsakanin ka kai da wa'insu, ka je kotu, ku je kotu, ku je ku gyara. In kuma matsala ne familin ku, bar shi a cikin familin ku, ka kashi cikin wurin karatu, wurin da mutane sun zo koyon hadisi ko sun zo koyon fiqh ko sun zo koyon sallah, sai ka zo musu kuma da wani wa'insu matsaloli, ka ƙara musu matsaloli akan matsalolin su. Wannan kuskure ne. Yan baya ma wanda suke sha'awar su yi wannan abin din kuskure ne. Mutum ya zo ya kalla iyayen shi gaba ɗaya. Sannan wa infadu ahadihima ba'dahuma. In sun yi wani alƙawari, kaka ringa duba za mu talauce, gidanmu ya lalace, gidanmu ya mu shikenan, mu ba za mu samu abinci ba. Shi mahaifin naku ai ba wani ba, shi ma nema ya je yayi. Sai ku mance da wani, ai ku je ku nema. Ba wanda ya ce ku nema haƙƙin ku, je kotu ku nema haƙƙin ku. Babu wanda ya ce ku je ku nema haƙƙin ku. Amma a zo a ta irin wannan uslubin ana kore ma kowa mutunci, ana cewa gidanmu mu ba mu da manya. Abin da kake cewa kenan, ni mu ba mu da ban da manya. Kana da yayi, kana da iyaye, kana da waye, amma duk kai generalizing, ka ce babu wanda ya isa ya dakatar da kai.